سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na karanta littafin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri, jihar Borno. Darasinmu na yau shine darasi na 25. Yau muna 29 ku ga watan Safar, shekara 1443 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 6 ga watan 10 shekara 2021 lissafin Bature ko miladiyya. Mun yi dogon hutu kusan shekara ɗaya da rabi ko ba mu samu yi karatun littafin Shama'il ba, wa littafin Alkafi ne ya ce gurin, amma alhamdulillah, fi kullin khairun insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Babi na ƙarshe da muke ciki shine babu ma ja'a fi idami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi na waɗanda suke da nuska irin tawa. Mun karanta hadisi na farko a wannan babi, shine hadisi na 145 da hadisi 146 da hadisi na 148. A nan muka saya ko? Yau kuma za mu ci gaba daga hadisi na 149. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: حدثنا الفضل بن سهل الأعرج البغدادي قال حدثنا إبراهيم بن عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن عمر بن سفينة عن أبيه عن جده قال: أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم حبارى. إمام الترمذي كي cewa koro isnadin sa ya karbo daga Al-Fadl ibn Sahal Al-A'raj Al-Baghdadi, shi kuma ya karbo daga Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Mahdi, shi kuma ya karbo daga Ibrahim Ibn Umar ibn Safina, an abihi, ma'ana daga babansa Umar. Shi Ibrahim ya karbo daga babansa. Waye babansa? Shine Umar. An jaddihi, waye kakansa? Shine Safina. An abihi, damir zai koma gawa? Eh, zai koma gawa Ibrahim. Damiri zai koma gawa Ibrahim. Abihi, daga babansa. Waye babansa? Umar. Daga kakansa. Waye kakan nashi? Safina. Safina shine maula Ummi Salama, maula ne ga Ummi Salama, Ummul mu'minina, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asalinsa mutum Farisa ne, yana bawa. Ummu Salama ta saye shi, ta ‘yanta shi, amma ta sa masa sharadi ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Ta ‘yanta shi da sharadin wa? Da sharadin mai?
Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khidma. Ya kasance yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khidma. Malamai sun yi saɓani wajen a sunansa. Safina lakabinsa ne, Safina lakabinsa ne, ba sunansa ba ne. Kuma wanda ya sa masa wannan lakabi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Mu'jam na At-Tabarani, yake shi Safina yake cewa wata ran ana tafiya, ana tafiya, tafiya ce mai tsawo, mutane suka fara gajiya. Yake cewa duk wanda ya gaji sai in karɓi kayansa in riƙe masa, duk wanda ya gaji sai in riki kayansa in riƙe masa. Sai ya karɓi kayan mutane da yawa. Da manzo Allah ya ga haka sai ya ce, "Anta Safina, yau ka zama jirgin ruwa." Ma'ana ya tara kayayyaki da yawa na mutane. To shi yasa aka sa masa Safina. Qala, shi Safina yake cewa, akaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ci tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lahma hubara, naman tsuntsun da ake kiran sa hubara. Hubara suna wani tsuntsu ne, yana da wato wuya mai tsawo, a kuma launinsa kamar a launin toka, ya yi kama da agwagwa, ya yi kama da agwagwa, kuma namansa tsakanin naman wato kaza da naman agwagwa. To ni ban san shi da Hausa ba, ban san wannan tsuntsun ya yi kama da wani tsuntsu ne. Ya yi kama da agwagwa, kuma yana da dogon wuya, kuma bakinsa dogo ne, launinsa ya karkata zuwa ga launin toka, to ana kiransa hubara. An gane? To wani hadisi ya nuna cewa ya halatta a ci wannan tsuntsu. To amma a fuskar isnadi, idan kun duba lamba ta 5 ga waɗanda suke da nuska irin tawa, suka ce hadisin yana da rauni saboda shi Ibrahim Ibn Umar ibn Safina, wato da wasunsu da waninsa, rawa anhu Ibn Abi Fudayk wa yuqalu Bariya, ko kuma wanda ya rawaito daga gare shi aka ce ba wato rawi ne majhul, ba a san kansa ba, ba a san matsayinsa ba. To sha sa hadisin ya samu matsala. Dama idan isnadi aka samu rawi majhul wanda ba a san matsayinsa ba, dama ba a karɓan hadisin mutum, dole sai idan an tabbatar da wato haddasa. To idan ba a san waye shi ba, to wannan hadisin zai samu matsala. Sai dai idan an samu wani isnadin daban, to ta yi hadisin ya inganta saboda wancan isnadi idan ba a samu matsala ba. To wannan hadisin, wannan isnadin, a cikin wato ruwat akwai rawi wanda ke ba san shi ba, akwai jahala a tare da shi, saboda haka hadisin yana da rauni. In hadisin yana da rauni, shin zai yi a kafa hujja da wannan hadisin a ce ya halatta a ci wannan tsuntsu? Tunda halacci ne da haramci, ya halatta? Ba zai yi ba a kafa hujja da wannan hadisin wajen cin halaccin hubara. Amma wasu malamai suka ce asali dukkanin tsuntsaye halal ne a ci su, sai da wanda manzan Allah wanda nassi ya zo a kansa, ko wanda manzan Allah ya wasafta da naha Nabi sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dhi nabin min as-siba'i wa dhi mikhlabin min at-tayr. Tsuntsayen da suke da farata wanda suna farautan wato dabbobi, akwai tsuntsayen da suke da me? Suna da farata kuma suna da me? Suna farauta. To waɗannan bai halatta a ci su ba. Kuma malamai suka ce shi wannan tsuntsu baya da farata, Wannan tsuntsun baya farautan mai dabbobi, saboda haka ya halatta ne a ci alal asl, bisa ga asali. Al-asl fil ashiya'i al-ibaha, al-asl fil ashiya'i al-ibaha, bisa ga wannan asali. Dan hadisin ba zai yi ka halatta cin wannan tsuntsu ba, amma bisa ga asali al-asl fil ashiya'i al-ibaha, kuma bai shiga cikin siffar da manzon Allah ya bayar ba, saboda haka ya halatta ci wannan tsuntsu. Sai hadisi na gaba, hadisi na 150, Imamu Tirmidhi ke cewa حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن القاسم التميمي عن زهدم الجرمي قال: كنا عند أبي موسى الأشعري، قال: فقدم طعامه وقدم في طعامه لحم دجاج، وفي القوم رجل من بني تيم الله أحمر كأنه مولاه. قال: فلم يدن. قال: فلم يدن. فقال له أبو موسى: أدن، فإني قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل منه. قال: إني رأيته يأكل شيئا فقذرته فحلفت ألا أطعمه أبدا. Wani hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaito, kuma wani hadisin ya gabata, hadisi mai lamba 148. Mana ya maimaita wannan hadisin ne saboda isnadin, saboda an samu canji a fuskar isnadi. Hadisin yake cewa daga Zahdam al-Jarmi qala, ya ce kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, mun kasance a gurin sahaban manzon Allah Abdullah Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais ko. Qala, injiwa, injiwa, eh, inji Zahdam. Qala na farko ai Zahdam ne ya faɗa, kuma sannan kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, mun kasance a gurin Abu Musa al-Ash'ari. Qala, shi Zahdam ɗin ya ce, faqaddama ta'amahu, sai Abu Musa al-Ash'ari ya gabatar da abincinsa, ma'ana abinci da aka shirya masa sai aka fitar aka kawo cikin jama'a. Wa qaddama fi ta'amihi lahma dajaj, kuma ya gabatar a cikin abincin naman kaza. Abinci ne kuma hadda naman kaza a ciki, an gane? Sai ce bismillah, aka fara ci. Wa fil qaumi, a cikin mutane da suke zaune a gurin, rajulun, wani mutum, min Bani Taimillahi, daga kabilar Banu Taimillahi. Kaga wannan karan babu shi a cikin wancan hadisi da ya gabata. Dama yana da cikin dalilai da suke sa malamai suke maimaita hadisi, gila samu ƙari wajen isnadi ko canji wajen isnadi ko a cikin matani a samu wani ƙari, saboda sai a sake maimaita hadisi saboda a ƙara samun fa'ida. Shi mutum ne daga kabilar Banu Taimillah. Malamai suka ci Taimullah ma'ana Abdullahi, bawan Allah, suna ne na wannan kabila. Ahmar, shi mutumin na launinsa ja, ka annahu maula, kamar asalinsa bawa ne wanda aka yanta, kamar bawa ne wanda aka yanta. Qala, in ji wa, in ji waye? Zahdam shi yake ba da labarin ai. Zahdam ya ce falam yadunu, da aka kawo abinci har da kaza a ciki aka ce bismillah, mutane suka fara ci, shi ya zauna inda yake zaunan nan. Falam yadunu, bai ma kusanto ba, bai zo kusa da abincin ba. Faƙarar lahu Abu Musa, sai Abu Musa ya ce da shi udunu, matso kusa, zo kusa da abincin. Fa inni, domin ni, kad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akala, ya ci, minhu, min ad-dajaji, daga naman kaza. Dajaj jam'i ne ko? Dajaj jam'i ne, mufradinsa dajaja. Yana daga cikin su kalmomi wa waɗanda ake bambanta tsakanin jam'i da mufradi da me da takuri. Battun, battatun, dajajun, dajajatun. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci naman kaza, saboda haka ka ci abin da manzon Allah ya ci, bai kamata a ci kai ba za ka ci ba. Wannan shine magana. Abin da manzon Allah ya ci, kai bai kamata ka ce ba za ka ci ba. Qala, sai mutumin ya ce, inni ra'aituhu, domin na ga kaza, ya akulu shay'an, yana cin wani abin da yake mara kyau. Faqadhirtuhu, sai na kyamace shi. Faqadhirtuhu ma'ana sai na kyamace shi. Fahalaftu, sai na rantsi, Allah at'amahu abada, cewa ba zan sake cin kaza ba. An gane? A wancan riwaya da ta gabata, inni ra'aytuha ta'kulu shay'an natanan, na ga kaza na cin wani abin da ke yana da wari. An gane? To shine sai ke cewa sai na rantse akan cewa ban sake cin kaza ba. To amma dukkanin kaji ne suke cin wannan abu? Shi da kawai ya dace ya ga wannan. In da kan ba yana cin naman akuya ba, to akuya ba ta cin wani abin da ke mara kyau ba? Wannan ba hujja ba ce. Wannan kazar da ka ganta tana ci abu mara kyau, ita aka yanka ta, sai me? Kada ka ci. Amma sauran kaji fa, ina dalilin ka cewa sun ci wani abin da ke mara kyau? Kaga irin wannan kokonto, wannan shakka, sai mutum ya haramta wa kansa mai ni'imomin Allah da yawa. An gane? To a nan akwai taqdim wa ta'khir. A wancan riwaya da ya ce fa halaftu alla akulaha, sai na rantsi akan cewa ba zan ci naman kaza ba. Abu Musa ya ce da shi, matso kusa ka ci, dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ci. To gashi ya rantsuwa, amma duk da haka ya ce da shi ya ci. Me yasa? Saboda bin manzon Allah. Bin manzon Allah alkhairi ne. Kuma manzon Allah wani hadisi ke cewa, inni la ahlifu ala yamini fa ara ghayraha khayran minha illa kafartu an yamini wa ataitu alladhi halaftu alayhi. Manzon Allah ke cewa wani sai yakan rantsi akan cewa ba zai yi wannan abun ba, amma sai ga manzon Allah ya ga cewa aikata shi shine alkhairi, sai manzon Allah ya aikata shi, yayi kafarar rantsuwa. Saboda haka kada ka ce ni fa na rantsi, na yi rantsuwa, sai ka auna tsakanin ka tsaya akan rantsuwarka da kuma ka warware rantsuwarka ka yi wannan abin, wanne fi alkhairi? In ya zamana ka warware rantsuwarka ka aikata wannan abin ya fi alkhairi, sai ka warware rantsuwarka ka je ka aikata wannan abin, ka yi ka fara rantsuwa, wannan ya fi alkhairi. To shi yasa Abu Musa al-Ash'ari yake cewa duk da mutumin ya ce da shi ni ba na yi rantsuwa akan cewa ba zan ci naman kaza ba, ya ce a'a, ai na ga manzon Allah yana ci, saboda haka alkhairi ne ka zo ka ci kuma ka je ka fara rantsuwarka. An gane? To duk wannan yana nuna mana wannan wace irin yadda sahaban manzon Allah, hatta abin da yake ba ibada ba, abin da yake mu'amala ce ta yau da kullum kullum, reference ɗinsu, marji ɗinsu shine waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta abin da yake ba ibada ba ce, cin kaza ibada ce? Don ka ji kaza za a rubuta maka lada? Eh, wannan garin dama haka ne ko ka more, Allah ya baka ni'ima, in ka gode wa Allah ne to sai ka samu lada akan wannan. Amma ka ci, ka sha ruwan sanyi, ka yi gyatsa, ka yau da nan yayi kyau sosai, Baka gode wa Allah ba, kana lada? Ba ka da lada. An fahimta? Amma duk da haka suna cewa dan na ga manzon Allah, dan manzon Allah yayi. To shi yasa kullum ake cewa musulmi kada ya wuce gaban manzon Allah, ka tsaya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ishe ka. To Allah sa mu dace. Sai hadisi na gaba, hadisi na 151. Imam Tirmidhi yake cewa, Allah ya kara masa rahma, حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد الزبيري وأبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن عيسى الرجل من أهل الشام يقال له عطاء عن أبي أسيد، وين بقى وصلي أسامة وصلي، عن أبي أسيد بفتح الهمزة وكسر السين، domin ana akwai sunan da yake zuwa da Usaid. An Abi Asid qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kulu zaita waddahinu bi fa innahu min shajaratin mubarakah, fa innahu min shajaratin mubarakatin. Imam Tirmidhi ya koro da isnadinsa har zuwa Abdullahi ibn Isa, ya ce daga wani mutum min ahli Sham, ana ce da shi Ata, an Abi Asid, sahabi ne na manzon Allah. Qala, shi Abu Asid ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kulu zaita, kulu zaita, ku ci mai. Mai da ake nufi ana shine zaitu zaitun. Ku ci mai. Ana cin mai ko ana sha ne? Ana sha ne. Kulu zaita a nan ma'ana ku ci mai tare da gurasa, ku ci gurasa tare da mai, tare da mai. Mai din ya zama ta kamar miya, an gani? A zuba mai cikin kwano, a samu gurasa ana yankawa, ana sawa a ciki, ana ci, shine ma'ana kulu zaita. Amma ai zait mai shi kada ai ba a ci. Ce ku ci gurasa tare da mai, waddahinu bihi, kuma ku shafa wa jikinku. Adduhun idan mai ya daskare shine adduhun galibi. Adduhun idan mai ya daskare, ana shafa wa jiki, ana shafa wa gashi, ana shafa wa kafafuwa, wani shine adduhun. To zaitu zaitun ma'ana ku mai da shi zamantun miyan abinci. Sannan kuma idan kun buƙaci ku shafa wa jikinku mai, sai ku shafa wa jikinku. An gane? To manzon Allah da ya ce kulu zaita, ku ci gurasa tare da mai, wannan lil ibaha ko lin nadbi, ma'ana halacci yake nunawa ko kuma mustahabbanci? Ko wannan yana nuna cewa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son wannan, tunda yana ba da umarni mutane su ci, ma'ana shi ma yana son wannan a kenan. Sai manzon Allah ya ba da dalili dan me za a ci, za a maida man zaitun ya zamanto miya kuma za a shafa wa jiki. Yace fa innahu, domin shi wannan zaitu zaitun, man zaitun, min shajaratin mubaraka, an tace ne daga bishiya mai albarka. Wannan nasirin alkur'ani ko yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya kadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Min shajaratin mubarakatin, daga bishiya mai albarka. Malamai suka ce Allah kawo a dunkule albarka, to sai ka ji abin ya dangaci yadda kuke sarrafawa. Ibn Abbas ke cewa akwai yana da amfaninnuka da yawa, daga ciki Kamar da manzo Allah ya ambata a nan, manzo Allah ya ambaci abubuwa guda biyu ko zai zama to kamar miya, kamar me a riƙe shi a matsayin miya, sannan a shafawa jiki, sannan kuma ana kunna fitila da shi, musamman irin su a ci balbal ana kunna fitila da shi. Kuma malamai suka ce idan aka amfani da man zai zaitun aka kunna fitila, yana da haske sosai. Wannan yana daga cikin albarkar zaitun zaitun. Sannan ana jeme fata da shi. Jimawa shine dibako fata za a gyaggyara shi ya zama to ana amfani da shi ne a dibag da Larabci, kuma jemewa da Hausa. Ana jeme fata da wannan. Sannan kuma ana ɗaukansa a matsayin wato a sare ita bishiyar, a yi amfani da itacen bishiyar zaitun wajen wato hura wuta, wajen dafa abinci da sauransu. Kuma ana magani da shi ko, musamman yanzu da yake aljanu suna damun mutane, masu ruƙuya kana zuwa me suke ce maka? Ka nemi ka kawo, ka zo da me, da man zaitun, a karanta ma a ciki, ka je kana shafawa, kana shafawa jikinka, kana sha. Su abin da suke cewa, su aljanu ba sa san me, suna gudun gurin da yake akwai man zaitun. Kuma sun gano wannan ta hanyar tajriba. Kuma za ka tarar da cewa wannan suke da matsalan aljanu, inda ana karantawa zaitun zaitun, mutum yana shafa jikinsa ko yana sha, sai ka ji kuma yana samun sauƙin wannan din idan aka yi da ikhlasi. An fahimta? Dama wani maganin ana gina shi ne akan tajriba, a gwada a ga cewa yana da amfani, ya zama na shi abun shari'a bai hana shi ba, kuma ta hanyar da aka yi amfani da shi ba sabawa shari'a ba. To duk wannan yana daga cikin albarkatun wato man zaitun. Kuma Allah ta'ala ya rantsuwa da bishiyar zaitun, wattini wa zaitun. Kuma ka'ida ta malamai, duk abin da Allah ta'ala ya rantse da shi yana da me? Yana da muhimmanci, akwai hikima a ciki, akwai darasi a ciki. To sha sa ma wasu suna cewa in mutum zai yi amfani da man zaitun kullum kafin ya ci wani abu, yana da amfani sosai, ma'ana ya karya kumallo da man zaitun, amma ta yadda ba zai yawa ba, domin kuma idan ya yawa zai iya kawo matsala. Kuma ya zama na kai din baka da wasu cututtuka, domin kowane magani yana da mai side effect, hatta natural medication. To akwai wasu abubuwan da in akwai su a jikinka, dole ka tambayi masana, masana ƙwararru, ta yaya za a yi amfani da wannan. Karka je za ka amfani da man zaitun kuma ka je ka cutar da kanka. To a nuskata mu babu, a wasu nuskoki akwai ƙari, ƙala Abu Isa ko? Akwai wanda suke da wannan ƙarin ko? Ko babu? Akwai, mu a gurinmu babu. Wa Abdurrazzaq kana yattaribu fi hadha alhadithi, fa rubbama asnadahu wa rubbama arsalahu. An gane? Wa Abdurrazzaq, wa yana Abdurrazzaq? Shi ko da ke shi ba mu ga hadisin ba ko? Ba mu ji hadisin ba. Hadisin na 152, Imam Tirmidhi yake cewa haddathana Yahya ibn Musa qala, yake cewa haddathana Abdurrazzaq qala haddathana Ma'mar an Zaid ibn Aslam an abihi an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. Kamar hadisin da ya gabata. An gane? Sai dai aka shan hadisin bayan Imamu Tirmidhi ya kawo wannan hadisi yake cewa wa Abdurrazzaq, shi Abdurrazzaq da aka ambaci sunansa, mana haddasana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani mai al-Musannaf, malami na ƙasar Yaman, ya kana ya kasance ya taribu, yana sabawa, fi hadha alhadithi, a cikin wannan hadisin.
Akwai al-hadith al-muttarib, akwai al-ittirab fil hadith, shine a samu saɓani wajen rawaito hadisi, ko rawi shi ɗaya ya zama yana saba wajen rawaito hadisi, ya kawo da mutane daban-daban, shi kadai ne, wani sa'a ya kawo da wannan matani da wannan lafazi, wani sa'a ya kawo da wani lafazi, ya saba wajen kawo hadisi, ko ya saba wajen isnadi, wataran ya kawo shi mursal, wataran ya kawo shi Musnad, wataran ya kawo da wani rawi, wataran ya kawo da wani rawun daban daga rawi ɗaya. Kuma akan samu ittirabi da ruwa daban-daban. Ittirabi in ba samu tarjihi ba, in ba an samu wasu hanyoyi ba, yakan sa hadisi ya zamanto da rauni. Ittirabul isnad, saɓani wajen isnadi ko wajen matani. To a nan shi Abdurrazzaq, Imamu Tirmidhi yake cewa fa rubbama asnadahu, wata ya kawo isnadi daga Zaidu dan Aslam, daga Aslam, daga Umar dan Khattab. Ka wannan ya jingina hadisi zuwa sahabi har zuwa manzon Allah. An gane? Wa rubbama arsalahu, ta yi kuma wani sa'ili in yana karanta wannan hadisin sai ya kawo shi mursal, ya ce an Zaid bin Aslam an abihi an rasulillahi, ba tare da ya kawo Sayyidina Umar ba. To shi yasa aka samu ittirabi. An gane? Sai kuma yake cewa shi Imamu Tirmidhi, حدثنا السنجي وهو أبو داود سليمان بن معبد السنجي قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه ولم يذكر فيه عن عمر. كاونا يكاو مرسل كنا. An gane? Ya kawo shi a da sigar a irsal, amma dai hadisin ya inganta, domin hadisi na farko wanda aka rawa daga Sufyan Abdullahi bin Isa daga wani mutum dan mutumin ƙasar Sham wanda ake kiransa Ata an Abi Asi, wani hadisin ya inganta ba matsala. Saboda haka hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce a ci gurasa tare da zaitun zaitun, ko kuma a yi amfani da zaitun zaitun wajen cin gurasa, ba sai gurasa ba. Kamar yau za ka yi ka zuwa mai cikin tuwo, ko kana cin biski, ko ba haka ba? Kamar da ana amfani da man shanu, ba sai gurasa ba, ka zuba cikin miyanka ko tuwo ka ci kayanka, yayi tare da miya ko babu miya. An gane? Sai hadisi na nawa? Hadisi na 153 ko? Imamu Tirmidhi yake cewa حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الدباء، فأتي بطعام أو دعي له، فجعلت أتتبعه فأضعه بين يديه لما أعلم أنه يحبه. Wani hadisin ya inganta. Imam Tirmidhi ya koro da isnadinsa har zuwa Shu'ba ibn Hajjaj, Qatada ibn Da'ama ko an Anas bin Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'jibuhu, tana kayatar da shi addubba'u. Me addubba'u? Kabewa. Addubba'u me?
Kabewa manzo Allah yana son tana kayatar da shi, ma'ana yana so, yana son kabewa. Saboda haka fa'utiya bi ta'amin, sai aka kawo wani abinci, aw du'iya lahu, ko kuma aka kira manzon Allah, aka gayyaci manzon Allah zuwa ga wani abinci wanda yake akwai kabewa a ciki. Wannan shakkun minar rawi, shakka ne ko daga Anas ko daga ruwat wanda suke kafin Anas. Faja'altu atatabba'uhu, sai Anas yake cewa na kasance ina bibiyar kabewa a cikin kwano, ina ɗaukawa, fa'ada'uhu, ina ajiyewa, baina yadaihi, tsakanin a gaban manzon Allah. Sai ya duba cikin kwano inda kabewa yake, sai ya ɗauko ya ajiye gaban manzon Allah. Ya ga kabewa, yana duba ina kabewa take, sai ya ɗauka ya ajiye a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Lima a'lamu, saboda na san cewa annahu yuhibbu, manzon Allah yana son kabewa. Yana ɗauka yana ajiye gaban manzon Allah saboda manzon Allah yana son wannan. Anas tunaninsa wato me zai yi faranta ran manzon Allah, ya faranta wa manzon Allah rai. An fahimta? To wannan kuma duk abin da manzon Allah yana so yana da akwai hikima a ciki. Kuma malamai sun bayyana fa'idoji da yawa na dubba. Kabewa tana da amfani, tana da lafiya. Da can mutane iyayenmu suna sa shi da yawa a cikin miya, amma yanzu ba amfani da shi, sai dai kawai a riƙa zuba magi da yawa, kuma duka shi cuta ce. Irin abubuwa su ajino ne kuma ake sayawa su onga, konga ne ko onga konga, abubuwa sabbi wanda ba a san kansu ba, a san gindinsu ba. Ku ta ci, ku ta ci, kuma ku ta rashin lafiya. Kuma likitoci suna cewa akwai matsala, akwai matsala, amma a ta ci. To shi yasa cututtukan da muke ta fama da su ba kai ba gindi da yawa, asali sababi shine mai abinci. Daga abinci, abincinmu babu lafiya. To amma da sun sa ga za a so ka baiwa da yawa, sai a zuba miya da yawa ana ci, amma yanzu ba a yi. So ka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so da yawa, to akwai hikima a ciki. Mutum sai ya lizince shi, zai fa'idanta. An gane? To malamai suka ce wannan hadisin yana nuna cewa wato wajen cin abinci, an zo ana cin abinci, to yana da kyau ka fifita waninka a kanka. An kawo an ajiye kwano soyayyen nama da su kaji, kana ɗan yankowa kana ajiye gaban jama'a, kana yankowa kana ajiye gaban jama'a. To wannan aka ce yana da kyau, karamci ne. An gane? Sannan kuma ƙarami yayi wa babba hidima. Anas wato khadimin manzan Allah ne, a matsayinsa yaro a gaban manzan Allah, to yake wa manzan Allah hidima, yana ɗauka yana aje gaban manzan Allah. Kuma manzan Allah bai hana shi ba, manzan Allah ya ikirarinsa. Saboda haka wannan ya nuna cewa kuna ci abinci, ka ɗauki abinci kana aje gaban jama'a, gaban mutumin da kake so wani, idan ka fahimci zai so haka, a fahimci wannan ba. Kar ka je an zo za a ci abincin walima, ka yanko nama ka aje gaban wani, ya ji haushi ya bar ma cin abincin. Idan ka so, in ka fahimci yana son haka, domin wani ba ya so abincin da wani ya taba da hannunsa ba zai iya sa bakinsa ba, ko ba gaba ne? Suna nan da yawa daga cikin mutane, abincin da wani, musamman kai ma kana ci, ka yanko ka ci, ka yanko ka, sai ka yanko kila yatsunka sun shiga bakinka, ka yanko, malam bismillah, ka aje a gabansa, sai ya haɗa fuska. Kaga kayi domin ka faranta masa rai, kuma ka me ka bakanta masa rai. An fahimta?
Haka ce hakan yana da kyau a yi idan ka fahimci shi wanda za ka yi masa zai so haka, abin zai faranta masa rai. Domin Anas ya yi ne, manzon Allah yana son haka, kuma bai ce manzon Allah bai ce masa ya bari ba. Sai hadisi na gaba ko? Imam Tirmidhi ke cewa hadisi na 154: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حفص بن غياث عن إسماعيل بن أبي خالد عن حكيم بن جابر عن أبيه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فرأيت عنده دباء يقطع، فرأيت عنده دباء يقطع، فقلت: ما هذا؟ قال: نكثر به طعامنا. Wani hadisi ya inganta. An bayyanta Imamu Tirmidhi ya koro wannan hadisi daga isnadinsa daga Kutaiba, daga Hafs dan Giyath, daga Ismail dan Abu Khalid, an Hakim ibn Jabir, an abihi, daga babansa. Waye baban nashi? Jabir. Abihi damiri zai kuma ga wa? Hakim. Abihi damiri zai kuma ga wa? Hakim. Saboda haka abihi babansa, abuhu waye baban nasa? Jabir. Hakim dan Jabir ya rawaito daga babansa Jabir. Qala, shi Jabir din ya ce, sahabi ne na manzon Allah, Jabir ibn Tariq ko Jabir ibn Abi Tariq. A wata nuskar Imam Tirmidhi ya ambaci sunansa a ƙarshen hadisin. Shi Jabir dan Abu Tariq yake cewa: dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'aitu indahu, sai na ga a gurin manzon Allah dubba'a, kabewa, yuqatta'u, ana yayyankawa. Ma'ana kabewan kama tana da girma kenan, ana yayyankawa ƙanana da yawa, ana yankawa da yawa. Ba yuqta'u ya ce ba, inda yuqta'u ya ce yankawa ɗaya biyu, amma yuqatta'u akwai takfir, ana ta yayyankawa ƙanana da yawa. Faƙultu, sai na ce, ma haza, menene wannan? Wannan tambayar ta ba da kan kabewa, ma'ana yana tambayar menene wannan? Tambaya ce yake akan kabewa ko akan me yake magana? Akan yayyankawa, domin ma ana tambaya ne akan hakika. Ma haza, me hakikaninsa, me shi? To amma a nan tambayar da wannan sahabi yayi, yani ma hadha taqti', me yasa ana yayyankawa? Tambayarsa akan yayyankawa ba akan kabewa ba, domin sahabin ai ya san kabewa, ya san kabewa. To amma irin yadda an sa an ajiye kabewa ana ta yayyankawa, me yasa ake yayyankawa? Mecece hikimar wannan? Mecece fa'idar wannan? Don me ake yin wannan? Ya ga ma'ana abin da yake bai saba gani ba, ya ga abin da yake bai saba gani ba, yana so ya samu fa'ida. Qala, sai manzon Allah ya ce, nukaffiru bihi, za mu yawaita da wannan kabewa, ta'amana, abincinmu. Idan miya aka sa kabewa da yawa, sai miyan ta zama mai da yawa. A ƙara ruwan miya, miyan ta zama to da yawa, musamman in zama na babban gida ne, kana da yara da yawa da mata da 'yan uwa, za ka yi miyan nama ko kifi, za ka ji jiki. Saboda haka sai ka so kabewa da yawa da albasa a hada.
A zuba kabewan da yawa, a sa gishiri, shikenan a ta ci. Kuma ka yi koyi da sunan manzan Allah, ka yi koyi da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah ce nukathiru bihi ta'aman, muna so mu yawaita abincin mu ne da wannan kabewa, miyar ta yawa. To shine malamai suka ce ana fahimta, za a fahimci a wannan hadisin a yi tattali, ya zama kana da tattali. In za ka so gidanka, in za ka so wani abu a gidanka, ka ga wani abu ne idan ka saya zai ishe ku, kuma ba tare da ka kashe kuɗi da yawa ba. In kana da ƙaramin hali, sai ka duba wani abu ne wanda ke na an so an kawo, yana da auki. Ga wani hanya ce ta barki ne na tattali, economy. Musulunci babu abin da ya bari, babu abin da ya bari. To sai dai ba ma karantawa, ko idan mun karanta ba ma fahimta, ko idan mun karanta mun fahimta ba aiki. Wanda ya karanta fahimta ba aiki, shi da wanda bai karanta ba duk ɗaya. To saboda haka akwai tattali. Za ka so abu ka auna ka gani. Wasu idan suna sayayya ba aunawa, kawai sai da ki kuɗi shiga kasuwa. Malam, nawa ne wannan? Zuba muna ₦1,000. Malam, nawa ne wannan? 2,000. Zai shiga kasuwa bai san me zai saya ba, sai kawo kaya, ya kawo mai tsada, ya kashe 5,000, 6,000, ya kawo ya aji, ya ba matarsa. Bayan kwana ɗaya, mai gida fa cefane ya kare. A'a, ba jiya jiyan nan ba ne na kawo cefanen 5,000? To ai baka lissafi ba ka kawo, baka lissafi ba. Abubuwan da ka kawo su baka yi lissafi ba, baka tsaya ka auna abubuwa ne masu auki ko marasa auki, duk baka wani lissafin ba. Saboda ka sai ka tsaya ka auna waɗanne abubuwa ne suke da auki. Hatta abu nau'i ɗaya, iri ɗaya ne, amma wani ya fi wani auki. Sai ka auna ka san waɗannan al'amura. Amma kawai kana ta tafiya kana ta kashe kuɗi, wallahi kuɗi ba abu albarka. Ai kuɗi ba zai albarka ba, dole sai idan ka yi tattali, ka ɗauki sababi. Wani za ka ba shi ₦30,000, irin tattalin da zai za ka yi mamaki. Wani ₦100,000, tattalin da mai 30,000 ya yi ba zai iya yi ba. Dubara ce, ilimi ne, ba karantar da shi ake a jami'a ba. Economy ba department ne gare su ba. Ƙasa ma da wannan ake gina economy na ƙasa, tattalin arzikin ƙasa. Me taya za a kashe, me za ka saya, taya za ka yi amfani da shi, yaushe za ka saya, nawa za ka saya, nawa za ka saya. A ƙarshen hadisin, a wata nuskar, ƙala Abu Isa, akwai wanda suke da wannan ƙarin ko? Wa Jabirun hadha, wannan Jabir da aka ambata, Hakim ibn Jabir, wani Jabir ne? Yace huwa Jabir ibn Tariq, shine sahabi mai suna Jabir dan Tariq. Wa yuqalu, kuma ana ce masa Ibn Abi Tariq. Tariq babansa ne. In aka ce Ibn Abi Tariq, an dangana shi zuwa kakansa ne, an gane? Yace huwa rajulun, shi wani mutum ne, min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala na'rifu lahu, ba mu san yana da wani hadisi ba, illa hadha alhadith alwahid, sai wannan hadisi ɗaya tilo. An gane? Dama daga cikin sahabbai akwai masu hadisai dubbai, an samu hadisai da yawa daga gare su. Akwai kuma muqillun, wani biyu, wani uku, wani huɗu, wani biyar, wani maɗaya. To Imamu Tirmidhi suke cewa shi wannan sahabi Jabir dan Tariq ko Jabir ibn Abi Tariq, hadisi ɗaya aka samu da wurinsa. Wannan Imam Tirmidhi ya faɗi iya abin da ya sani ne. Ku lura, wala na'rifu lahu, Bai ce wa laysa lahu ba. An fahimta? La na'rifu lahu, iya sanin mu ba mu sani ba yana da wani hadisi sai wannan hadisi. Ka wannan faɗinsa wannan yana da muhimmanci, domin akwai malaman da suka ce yana da wani hadisi man da wannan hadisi, yana da wani hadisin ban da wannan hadisi, ma'ana yana da hadisai guda biyu da aka samu daga gare shi. To kasancewar idan aka ce hadisi guda biyu aka samu daga sahabi, shin zai nuna cewa wannan shine iya abin da ya ji daga gurin manzon Allah? Ba lalle ba ne. Ma'ana ba a rawaito daga gare shi ba sai wannan. Tayu ya faɗa wasu tabi'ai amma ba su isar da wannan ba. Domin wani sai akan ba da hadisi ne, sahabbai sukan ba da hadisi ne idan an samu munasaba. Aka tambaye su sai ce na ji manzon Allah ya ce, tabi'ai sai su ɗauka. Ko kuma idan ya ga wani abu wani ya yi kuskure ko ba daidai ba sai ya ce na ji manzon Allah ya ce, sai a karbo hadisi. An fahimta? An gane? To wannan bai nuna cewa idan aka ce hadisi biyar gare shi, hadisi biyar aka samu ko 10 aka samu, ba lalle ba ne ya zamanto wannan shi ne ko waɗannan hadisai su ne abin da ya ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane? To me yasa Imamu Tirmizi ya kawo, bayan ya kawo hadisin sai ce wa Jabirun hadha huwa Jabir bin Tariq? Me yasa? Domin galibi a hadisi idan ka ce Jabir aka tsaya, wa ake nufi? Jabir bin Abdullahi. Saboda kada tunaninka ya je kai tunanin cewa Hakim bin Jabir ɗin nan ana nufin Jabir dan Abdullahi, ba shi ba ne. To shi yasa bayan hadisin sai ya ce wa Jabirun hadha, wannan Jabir da ya zo a cikin wannan isnadi wa Jabir bin Tariq, ba Jabir bin Abdullahi ba. An fahimta? Saboda haka irin bayanin da Imam Tirmidhi yana kawo yana da amfani. To shi yasa ban san me yasa wannan nuska ta mu suka shafe waɗannan bayanai. Yana da muhimmanci, inda mun san tun farko waɗannan bayanai babu da ba mu saya ba. To amma da mun fara mun yi itimadi wannan nuskar. To shi yasa idan sun da muka zo irin wannan ƙare-ƙaren bayanai da Imam Tirmidhi ke kawo bayan isnadi, to za mu karanta shi. Wanda zai iya sai ya nemo wata nuskar kuma ya yi taliki ƙara waɗannan bayanan, yana da muhimmanci. In kuma mutum zai so wata nuskar ya ajiye yana muƙarana, ƙarin da yake babu a nan daga can sai ya ɗauko ya sa a nan, shi ma yana da kyau. Ya zama kana da nuska guda biyu, bugu daban-daban na ashama'il, yana da kyau. Lokaci ya yi ko? To za mu tsaya na abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abin da muka faɗa ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗayan mu. Allah ya ba mu ilmi mai amfani, Allah ya wanzar mana da zama lafiya wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.